هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Na so a ce an gabatar da cewa akan me zan yi magana. Zan yi magana ne akan addini. Mu'amala ita ce addini. Mu'amala ita ce addini. Na haka, da na farko da za mu lura da shi shine mutum. Allah ya kaddara cewa shi mutum wato ka'inin ijtima'i, halitta ce da ba ta rayuwa ita kaɗai sai da taro na jama'a. Sannan madaniyun bi ɗabi'i, shi mutum ɗan birni ne. Ma'anar ɗan birni shine sai guri ya rayu maraya, akwai sana'o'i, akwai kasuwanci, wanda sai wancan yayi, wancan yayi, in aka haɗu rayuwar sai ta tafi. Wani ya zama wanzami, wani makeri, wani masassaƙi, wani manomi, wani ɗan kasuwa, to sannan rayuwa take tafiya. In an samu wannan, kowa yana da sha'awarsa, yana da buri, sannan kowa yana da maslaha. Maslahar wancan sai ta zama kishiyar ta wancan, burin wancan ya zama kishiyar na wancan. Saboda haka rayuwa ba za ta tafi ba sai da wanda zai tsara wa mutane hanya, kowace a shata masa ga yadda zai bi. Wannan shine aikin addini, kuma shi Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya yi. Farko abin da ya kamata mu lura da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyawawan halaye ne, mai iya mu'amala da jama'a. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaga rayuwarsa ya sa ta a fefe yake talla duk duniya da masoyi da maƙiyi da mahassadi, ya duba ta i gani in akwai masoka ya faɗa. Har yau ba a samu ba. Kuma abin da ya fice da shi akan dukkan annabawa alaihi wasallam da duk wani makhluki shine kyawawan halaye. Yasa Ubangiji ya yabe shi cewa innaka la ala khuluqin azim. Don haka muna da yawan yin sallah, yawan yin azumi, yawan tafiya haji, aikin haji da umra. To amma in ka zo wajen mu'amalolinmu na yau da gobe, to in ba kai sa'a ba sai ga kare ba zai ci ba. In ruwa ne ba za a sha ba, in sayarwa ne watakila sai su kobo ma ba za a saya ba. Wannan kuma ita mu'amalar ita ce ɗan adam zai je lahira da guziri, bai cuci kowa ba, bai samu lahani ba, bai samu rauni ba. Amma an ba ita sai ya tafi lahira ya wayi gari ya yi asarar rayuwarsa kaf, ta zama bashi a bibiya mutane duk cutar da yi musu. Da haka na zaɓi wannan maudu'in cewa a gurguje saboda yanayi a kansa nake so zan tattauna, wannan ita ce shimfiɗar da na yi. Saboda haka addini na musulunci abin da iya wa ɗan adam abu uku ne. Na farko, ya saita hankalinsa, bai bar shi ya zama mai taɓa-taɓan hankali ba, bai bar shi ya zama bazo-bazo ko wawa ba. Hankali kuma baya saituwa sai in ka yarda Allah ɗaya ne, sannan kuma ba shi da kishiya, ba kuma mai aiki irin nasa. Bari in ba mu misali. Akwai lokacin da wani Buhulul ya haɗu da Haruna Rashid. Khalifa ne na musulunci mai ƙarfi wanda ya yafe wa Misira harajin shekara 3 don ya yanke wa Fir'auna hanzari a lahira, ya ce ana rabbukumul a'la, domin Misira da Fir'auna ya mallaka ba ta kai lokacin gama a mulkinsa ba. Ya je makabarta, wannan mutum ya tare shi, sai ce da Haruna Rashid wai ba mai cikakken hankali ba ne. Ya aka yi wani cikakken hankali? Sai ya ce Inda ka fito fadarka, ka gina ta, ka raya ta, kuma kullum raya ta kake, kuma ka san bari za ka yi. Yana masa kabari, ya ce nan gurin kana gyara shi? Ya ce to ni nan nake gyarawa ba wancan ba. Sai Haruna Rashid ce magana ka akwai hankali. So da ka faɗa mun abin da kake so na maka. Ya ce ni, ya ce to abu uku nake so. Abu na farko, ka ƙara min rayuwa, ya zama raina ya yi tsawo. Ya ce ba zan iya ba. Na biyu, ina son ka hana mala'ikan ɗaukar rai ya ɗaure ni. Sai ce ba zan iya ba. Na uku, ka shigar da ni aljanna ka nesanta ni ga wuta. Ya ce ba zan iya ba. Ya ce ashe kai ba sarki ba ne. Wanda zai iya wa'annan shi kaɗai shi ne sarki. To sai ka san Allah, ba abin da zai firgita ka, kuma shi za ka bi. Duk abin da za ka yi da motsinka yana ji yana gani, kuma zai dawo da kai. Duk abin da kake ganin na alheri ne da shi ake rayuwa, in aka yi masa ba yanda yake so ba, zai mai da abin ya zama hukuma. Duk inda aka rayu ba ruwa ba za a rayu. Amma da ya tashi hukuma farko da ya fara wa duniya da ruwa yi. Ta biyu iska, wadda babu ba za a rayu ba ita ba. Shuke-shuke da nome-nome ba sa yi ba sai da iska. Ya tashi sauƙadu da ita halaka su. Na uku lantarki, da shi halaka Samudu. Saboda haka sai da aka saita ɗan adam hankalinsa ya tsaya cewa duk abin da za ka yi a rayuwa, Allah maɗaukin sarki kafin ka zo ya gama tantance maka kayanka. Ba wanda yake a cikinmu nan da bayan kwana 40 a cikin mahaifiya da ba a rubuta masa abu huɗu ba. A rubuta wa mutum arzikinsa, ba zai daɗa ba, ba zai rage ba. An rubuta masa irin aikin da zai yi, an kuma rubuta masa ajalinsa, an kuma rubuta masa makomarsa ta ƙarshe, ko wuta ko aljanna. Allah sa rabon aljanna ne. To sai da ya tantance hankalin mutum, aka tace shi. Sannan na biyu shine saita tunanin mutum, a gyara halayensa, a gyara ɗabi'unsa ta hanyar ibada, sallah, azumi da makamantansu. Wa'annan duk saita ka suke. Za ga mutum a ɗakinsa shi kaɗai a ban ɗaki, in ya ɗaura alwala in ta warware ba zai fito ba, sai ya sake wata tsakaninsa da Allah. To gyara shi ake don ya zo mai amana. Sannan na uku shine daidaita zaman tare, yanda wani ba zai cuci wani ba, a je lahira a riƙa mutum a biya bashi suka. Wannan su ne abin da addini ya yi wa kowane irin mutum in ya riƙe koyarwar musulunci. To sai shi addini an ce addini al-mu'amala, addini gaba ɗaya mu'amala ce. Idan haka akwai sha'air kamar sallah, azumi, zakka da makamantansu. Sai ko mu'amala ita ce hulɗar yau da gobe tsakanin mutum da mutum. Ita wannan mu'amala iri biyu ce. Akwai wadda ake kiranta mu'amalat, akwai kuma da ake kiranta ishra. Ita mu'amalat ita ce tsakanin talaka da mai mulki, tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa, wani ita ake kira mu'amalat. Amma ita ishra shine tsakanin mutum da iyalinsa, mace da mai gidanta, mace da mai gidanta, mai gida da matarsa, sannan da 'ya'yansa, da danginsa, da maƙotansa. Wayannan mu'amala da za a yi da su sunanta ishra. To don haka da ishra da mu'amala da musulunci akan ta ya ɗora mu da ita muke cin riba. Dangane da zaman gida da zama da iyali, Annabi alaihi salamu sai ce da mu khairukum khairukum li ahli. Mafifici a cikin ku shine wanda ya fi a gurin iyalinsa. Duk wanda mai ɗakinsa ta amince masa ta yadda mijinta mutumin kirki ne, to a mizanin Allah ya fi kowa. Sai Annabi alaihi salam ya ce ana khairukum li ahli. Ni ne mafificin ku a gurin iyalina, dukkaninsu suna ƙaunata kuma sun san ni ba ni da musaya. Don haka wannan ana da buƙatar kulawa da iyali, da ɗaukan nauyinsu, da tabbatar da wato dukkanin buƙatunsu gwargwadon abin da mutum zai iya. Akwai tafiya da muka yi duka bata fi kwana 14 ba, mun je wani conference da aka yi na duniya, sai muka je wata gona, Suna kiranta Quranic Park, wato gona Alƙur'ani. Da muka je, dukkan tsiro da Ƙur'ani ya faɗa an shuka shi, gashi ya fito. Duk tsiron da Annabi alaihi ya faɗa an shuka shi ya fito, gashi a shuki, ga kuma 'ya'yansa. To kowanne sai da suka rubuta maganin da yake a cikin ɗan adam, sannan kuma kowanne aka faɗi yadda yi kama da ɗan adam a rayuwa. To sai aka zo kan yaƙaɗin, shine wanda Allah ya ce ya fito da shi yawa Annabi Yunus. To shi kuma dangogin yaƙaɗin akwai kabewa, sannan akwai kankana. Da suka ɗauko kankana suka yanka ta, bayan ƙwari, cikin kuma laushi. Ya ce wannan mai gida kenan. Duk wani mai gida sai ya zama irin kankana. Baya shine ya ba iyalinsa kariya, kar ya bar sharri ya shige su, kar ya bar talauci ya faɗa musu, kar ya bar ɗabi'a mara kyau ta shigo musu. Su zama suna da kariya, ba su da tsoro a rayuwa. A cikin gida kuma mai laushi, mai daɗin mu'amala. Duk ran da ya zama ciki tauri waje tauri, to ba mai gida ba ne. Ciki laushi waje laushi, ba mai gida ba ne. Dole sai ya ba da kariya ta waje, ciki kuma ya zama ya taimaka musu. Wannan ita ce tsari na rayuwa, shine ishira. To dangane da mu'amala kuma, ta ƙunshi saye da sayarwa, ta ƙunshi sana'o'i, ta ƙunshi wato ƙodago, wannan ya ɗau wannan aiki a jinga ya gama a biya shi. Wayannan su ake kira mu'amalat. To su kuma abin da ake buƙata shine kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyya kuma ita ce duk wanda ya fito, kar ya fito daga gidansa da sunan ya ta fito neman abinci, sai dai ya fito neman halak. Neman halak in shi aka fito, to Allah zai ta buɗawa. Amma neman abinci ake aka yi karo da fushinsa, za ka gamu da matsala. Akwai wata dattijuwa ta taɓa zuwa gurina da safe, uwa ce gurina. Sai ta ce da ni, ka lura, Allah bai taɓa tsaga baki ya hana shi abinci, amma a yau mutum mai 'ya'ya 10 zai fita kara gari da bai samu komai ba. Kai kanka ka san ba haka Allah yake ba, taɓo shi a kai. Amma mutanen ba sa lura da wannan. Duk inda mai gida ya fita ya zaga ya kasa samu, wato an taɓa Allah. Da matar gida ta je ta yi wani abu mijinta bai sani ba, ko ta tafi asibiti a yi mata da iyali bai sani ba, ko a shirya mata wani abu, in ko unguwa ta je ta ce za ta je gida kaza, ta shiga wani ba shi ba, to Allah zai zara hannunsa daga gidan, sai talauci ya faɗa musu. To da haka mafi yawan talauci ne tsokano fushin Allah ake yi. Kuma mu'amala ta gidaje ita ce babbar abu da take kawo ina. To da haka ya kamata mu kula mu gyara wannan. Kowa zai fita neman halak, zai fita yi ba neman abinci ba. Sannan na biyu, ya taho da niyyar yana so ya ci da kansa da halak. Wani ya ci da kansa da halak, to a nan ne zai samu karbuwa gurin Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk abin da ya Allah ya karɓa, in yi addu'a Allah ya amsa masa. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana mutum wanda ya yi tafiya yana da abubuwa guda huɗu. Abu na ɗaya, matafiyi ne. Tafiya ita kuma lokaci ne na karɓar addu'a. Duk matafiyin ya balaguro, in yi addu'a Allah yana karɓa, buɗe masa ƙofofin addu'a ake. To shi yana da wani. Sannan a sha'asa a gabara, ba shi da alama ta girman kai, mutum ne wanda mai kaskantar da kai, tufafinsa ba su taka kara sun karya ba balle alfahari. Sannan ya muɗe dahi ila sama, ya miƙa hannunsa sama, wanda ita kuma addu'a alƙiblar ta sama, ya ɗaga hannunsa sama. Sannan yana cewa ya rabbi ya rabbi. Wani mai rabbu shine kiran da annaba suke wa Allah. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Rabbi ja'alni muqimas salat. Wannan abu guda huɗu, ga tafiya, ga ba girman kai, ga ya miƙa hannayensa sama, sannan yana kiran Allah da sunan da annabawa suke kiransa da shi alaihi salatu wassalam.
Amma sai Annabi alaihi salam ce fa anna yustajabu la, ya za a amsa masa? Domin mad'amuhu haram, abincinsa haram, mashrabuhu haram, abincinsa haram, malbasuhu haram, tufafinsa haram, ko zai bil harami, ina ƙarami ma da haram aka ciyar da shi. Fa anna yustajabu la, ya za a amsa masa? To da haka in aka samu halak, to komai zai tafi daidai. To na ɗaya kenan, mutum ya ci da kansa da halak, sannan ya ci da iyalinsa da halak. Sannan sana'ar da ya fito yi, kowace iri ce, ko kasuwanci ko sana'a ko ƙodago, zai taho da niyyar wato lafiyar da yake da ita da lokaci da yake da shi, yana ba da gudunmawa ga al'ummar da yake rayuwa a cikinsu, domin wannan sana'a da take ci gaban al'umma ne. Ya riƙe musu wani ɓangare, su kuma su riƙe masa wani ɓangare. Sannan na huɗu, shi ɗan Annabi Adamu ne alaihi salam, an kawo shi duniya ne don ya raya ta. Duniya ba ta rayuwa sai da sana'o'i, saboda haka yana yi da wannan wa'annan hudun. Muddar ya fita da wannan, sai Allah ya rubuta masa lada na kowanne a ciki, sannan ya sa masa albarka a cikin abin da ya fito nema. To sai ita mu'amala tana da ginshiƙai. Ginshiƙinta na farko gaskiya. Duk inda za a yi mu'amala, in aka cire gaskiya to sai ta ɓaci. Kuma ko da wa za a yi, sai Allah ya zara hannunsa. Amma idan aka zo aka yi kasuwanci ko aka yi mu'amala aka yi gaskiya, to Ubangiji subhanahu wata'ala shine zai shiga ciki, zai kuma sa albarka a cikin wannan abu. Sai sa Annabi alaihi salam in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. In suka yi gaskiya suka bayyana komai, ba a yi algusu ba, a koya wani abu, a yi almundahana ba, to za a yi musu albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in kazaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Idan suka ɓoye aibi kuma suka yi ƙarya, za a shafe albarkar kasuwancinsu. To haka sai an samu wannan gaskiya, sannan kuma a samu amana. Duk ɗan kasuwar da yi gaskiya ya amana, in kiyama ta tashi za a tashe su cikin annabawa da manzanni da salihai da shahidai. Abin da za a yi masa kenan, attajiru saduqu ma annabiyina wa siddiqin wa shuhada'i yawmal qiyamah. Haka Annabi alaihi salam ya faɗa. Albishir ma wa yan kasuwa, albishir, duk wanda ya daure yi wannan a bagas zai samu lahira. Saboda haka sai an samu gaskiya kuma an samu amana. Sannan na uku, alkawari. Da abin da aka yi aka ce an yi alkawari, to kar a saba shi, a cika wannan alkawarin. Kada wani samu ya taho bayan an gama kula yarjejeniya, mutum ya ce bari ya warware saboda yana ganin ko kaya sun tashi ko kaza kaza. In aka kulla ciniki, wane ya sayarwa wane ne kuma na siya, to ko da wannan abun ya tashi saboda riba ya zama dingabatarwa, ba za ka canza ba. Haka za a bayar, Allah zai maka buɗi, zai baka wani abu. Shi ne yasa nake mamaki mutanen Saudiya, idan hukuma ta fito da wani abu wanda wannan abun zai shafe sana'o'insu kaf, sai su ce wanda ya ba mu na farkon yana nan, zai ba mu wani. Ba za su je su yi addu'a Allah ya lalata gwamnati ko kuma ya lalata wannan shirin da take ba, kada karkar su ta kare, sai su bari. Da shi ko sai buɗa musu wata hanya domin wasu. To haka ake buƙata mutane mu zama. Sannan mu'amala ba ta tafiya sai da ƙaunar juna. In akwai ƙin juna, to ba za a yi nasara ba. Kowanne zai dinga cutatar da ɗan uwansa, yana toshe masa hanya, sai ga dala tana ƙyashin tubali. Mutum zai samu miliyan 100 a rana, ma ya ga inda wani zai samu ₦10 sai toshe ta, to arziki ba zai tafi ba. In aka saka rashin amana, yadda kamar lantarki ke spark haka, sai ta taɓa duk kasuwar gaba ɗaya. Rashin ƙauna sai ya taɓa kasuwar gaba ɗaya. Sannan sai rangwame. Mutane zama masu rangwame a rayuwarsu wajen mu'amala. Akwai abu huɗu da Annabi alaihi salam ya faɗa mana. Cewa rahima yi addu'a a kai ce rahima Allahu ra'am samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qtada, samhan idza qada. Allah, Annabi ya ce na roƙi Allah alaihi salam, na roƙi Allah ya cikin mutum amma mai rangwame, In ya tashi sai da kayansa, baya cin ƙazamar riba. Ko ƙaƙa ya samu wani abu sai ya sayar, Allah ya sa wa abin albarka. Dama in kai haƙuri da kaɗan, to sai ya ga mai yawa. Idan mutum ya zo mu'amala ya ce, "Na saka naira 10 10 zan ci," wani kuma ya ce, "A'a, shi 200 200 zai ci," don Allah da nan za ka ga 1000, can ko wataƙila da ke za ka ga 10. To sai ga ya samu da yawa, kuma Allah ya sa abin albarka. Sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya taɓa sayan raƙuma guda 1000. Sai aka zo aka taya daidai yanda ya siya. Sai ya yadda zai sayar, amma da sharaɗi sai a bashi akalar. Banda akalar. Sai suka ce sun siya. Ya cire akalar, sai kuma aka sai kowace akalar dinare 1. Kaga ya samu nawa? Dinare 1000. Za ka ce kuma kowane raƙumi an bashi dinare 1 ya bashi ruwa. Take nan sai gashi ce to in ba a iya kasuwanci ba zai riƙe su, ruwan shi zai bara a nasa, sai ya ta shiga cikin kuɗinsa ba tare da ya sani ba, amma ya sayar. To haka ake kasuwanci. Shine samaha, yana da rangwame wajen sayarwa. Sai kuma rangwame idan zai siya. To ta ina mai saye zai rangwame? Ta inda mai saye zai rangwame, kar ya zama sai ya tatike ya ƙare wa kayan kuɗi, wanda shi mai sayarwa ba zai ci riba ba. Zai ta ƙoƙari in ya siya yana fatan Allah ya sa wanda ya sai da kayan ya samu wani abu. Shi yasa da yawa mutane in sun tashi sayan nama sai su ƙi saye da wuri, sai dare ya yi, mai nama yana ganin zai yi kwantai, to sai saye shi banza banza. To wanda duk yawan nan ya asarar samun addu'ar Annabi alaihi salam. Ka siya lokacin da yake shi ma yake murgina kai, ka siya ka tabbatar ya samu wani abu. In ya samu wani abun, shi kasuwancinsa ya ci gaba. Saboda haka kai kuma za ka ci gaba da moran wannan abin da yake, sannan ka samu wannan addu'a da Annabi alaihi salam ya yi, shi ma ya samu. To sai kuma bin bashi. Ya ce Allah ya ji kan mutumin da yake da rangwame in yana bin bashi, zai bi a hankali in yana bin bashi, ka bi shi a hankali, a hankali, a hankali, amma ba zai takura ce sai ya ɗaure shi ba, sai ya wulaƙanta shi ba, sai ya masa kaza. Ba a yin haka. Idan mutum ya zama wannan, to Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya amsa wannan addu'a ta Annabi alaihi salam, sai ya masa gafara. Annabi alaihi salam ya ba mu labari cewa akwai wani mutum mai kuɗi, yana bin mutane bashi, sai a rubuta. In shekara ta yi, sai ce abu kowanne. Kafin shekarar zai gaya wa yaransa, "Duk wanda kuka je karɓar bashi hannunsa, kar ku takura shi, kar ku uzura masa, kar ku ci mutuncinsa, ku bi shi a hankali." Idan shekara ta yi, sai a zo a duba a balance. Wanda ya kasa biya, sai a rubuta ya biya ne, na yafe masa. Da ya mutu, to Ubangiji ce da shi da mai kallo, ce, "Allah, ban zo da komai, in dai alheri ne ban da ko ɗaya." Sai Allah ce, "Ka tuna mu'amalar da kake wanda kake bin bashi, wannan karamcin da kake musu, na bi ka karamci, ni ma ne maka gafara." To wannan shine wanda yake bin bashi ya haƙuri. To sai kuma wanda ake bi, shi ma ya zama mai haƙuri, mai rangwame. Shine idan mai biyan bashi ya zama, mai biyan bashi ya zama shi kuma mumugunci ne, yana da abin ya ƙi biya. Annabi alaihi sai mutulul gani ya zulmu, mai mawadaci ya ƙi biyan bashi a zalimi ne, ya zalunci. Wannan a ƙa'ida ta lokaci ta shari'a, wato crime ne wannan abu, laifi ne wanda hukuma za ta shiga ciki. To sannan ko kuma ya dinga biyan bashin mugunta da zai karya mutum. Ana bin sa miliyan 1, in an zo sai ba da naira 1000, ko ya ba da 500 don ya dinga cefane da wannan. A ƙarshe an gama biyansa ba zai kulla komai ba. To ba a san wannan. Wanda zai ƙoƙari ya biya shi a kan lokaci, to zai ci gajiyar wannan addu'ar ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda wannan abun guda huɗu kawai, idan da za mu ɗauke su mu riƙe mu aiwatar da su, komai namu zai zama daidai. Mai sayarwa da mai saye da mai bin bashi da mai biyan bashi, duk a ɗauki wannan siffar ta rangwame, kowa so yake taimaki ɗan uwansa, ko kowa zai ci ribar wannan addu'a ta Annabi alaihi salam, kuma abubuwan mu za su tafi daidai yadda ake so. To sai kana'a, shine wadatar zuci. Da abin da ya zo kuma an ta saka haƙura.
Amma kar mutum ya zama mai haɗama, mai zari, wato da abin da sai mai faɗi, ba zai yarda da kaɗan ba, ba zai yarda da kaɗan ba. To shi ma rayuwa ba ta tafiya akan haka. To sai kuma haƙuri, shi ma sai da shi abubuwa suke tafiya. In ba haƙuri, mu'amala ba ta tafiya, sannan ba a nasara. Domin haƙuri shine sinadari guda ɗaya a rayuwa da samun nasara a kowace irin mu'amala. Bisa Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa shi haƙuri nasara ce a cikinsa. Wa annan nasara ma'a sabri, nasara tana cikin haƙuri. Tsakanin mai mulki da talaka ba a nasara sai mai mulkin ya haƙuri da talaka, sai mai talaka ya haƙuri da mai mulki. Tsakanin mace da mai gidanta, sai ta yi haƙuri da shi, sai haƙuri da ita. Tsakanin ɗa da mahaifi, sai mahaifi ya haƙuri da ɗan, sannan ɗan ya haƙuri da mahaifi. Tsakanin malami da ɗalibi, sai malamin ya haƙuri da ɗalibin, sai ɗalibin ya haƙuri da malami. Tsakanin ubangida da yaransa, sai ubangidan ya haƙuri da yaransa, sai yaron ya haƙuri da ubangidansa. Tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa, sai kowane haƙuri da juna. In ba haka ba, ba za a yi nasara ba. To haka shine sinadari guda ɗaya. Ko mu'amala tsakanin bawa da Allah sai an yi haƙuri. Kai bawa sai kai haƙuri da abin da ya ce maka ka yi, ka yi. Amma shi Ubangiji ba zancen wannan a gurinsa, in ya so ya karɓa, in ya so ba zai karɓa ba. Wa fa'alu lima yuridu ne, bawa kawai zai miƙa wuya ya bi shi, shine zaman sa lafiya. To sai adalci, komai zai zama akan adalci yake tafiya, babu zalunci, wannan ya danna wannan, wannan ya danna wannan. Abin da ake da buƙata kenan a wajen mu'amala tsakanin mutane. To saboda larura ta lokaci, nake ga wataƙila ba zan faɗaɗa abu da yawa ba. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine duk abin da za mu yi mu aiwatar da koyarwar da Musulunci yi mana dangane da mu'amaloli. A harkar kasuwanci, Musulunci baya son cin ƙazamar riba. Kowa so ake zama yana da ƙana'a, ya ci kaɗan, Allah ya sa masa albarka. Sannan daga cikin koyarwar Musulunci, Musulunci ya hana talaƙin rukuban. Wato talaƙin rukubani shine mutum ya yi tare, ya yi tare, ya tafi da wajen kasuwa, ya je ya nemo kaya, ya tare masu kawowa, ya tare shi zai siya a nan. An hana wannan saboda akwai zalunci a cikinsa ko kuma akwai yaudara a ciki. Wataƙila wanda za su kawo kayan ba su san kan farashi ba, ya doki hancinsu ya siya da sauƙi. Sannan ya hana kasuwa juyawa yadda take so, an hana wannan. Sannan Annabi alaihi salam ya hana bai'u hadirin libadi, dan binni ya sayarwa da mutumin ƙauye kayansa. Duk wanda ya zo da kaya daga garinsu, a bar shi ya sayar da kayansa, kada wani ya ce shi zai sayar masa. A cikin wannan, Annabi alaihi salam ya tabbatar mana da abubuwa guda uku. Na ɗaya, an kare mai kawo kayan da zai sayar, kada ɗan birni yi masa dabara, ya damo masa fura ya bashi yana sha, ya je a caje shi, a sai kayan da tsada, lafta masa kuɗi da tsada, shi kuma ya sayar ya ce kaɗan aka sai da abu, ya ba shi ɗan kuɗi ƙanƙani, an cuce shi. Sannan na biyu, mai sayan kuma wanda zai mu'amala, kayan an hau da su sun hau sama, shi ma sai ya cutu. Na uku, an hana tsayuwar farashi guri ɗaya, dole farashi ba shi da matsaya, yau a samu wannan, gobe a samu wannan. Haka Annabi sai ya hana wannan saboda a sami daidaituwar kasuwanci, farashi ya tsaya, wanda zai siya ya siya bisa adalci, wanda zai sayar ya sayar bisa adalci, kuma ɗan uwansa ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba ya daɗe wannan ɗin. Ikon Allah, kudancin ƙasar nan kusan su suke aiki da wannan. Duk wanda izo ya kawo kayan sayarwarsa kasuwa, to akwai fatoma wanda ke mai masaukin baƙi, yana da sito-sito da guri-guri, kowa ya kawo ya ajiye. Kowane kwando, wato kuɗin da zai biya na ajiya kaza ne, buhu kuɗinsa kaza ne, amma shi zai sai da kayansa da kansa. In ya sayar, wannan kuɗin da aka ce zai bayar su zai bayar. Mai wannan rumfa da wannan sito zai ga da kuɗi tanƙam a aljihunsa, ko ba su lalata kasuwanci ba. Kowa zai tafi, mai sai ya siya da araha, wanda zai sayar ya sayar yadda yake so, Sannan kuma adalci da farashi ya tsaya a kasuwa. Wannan yana cin abin da nake jan hankali akan cewa mai ƙoƙari mu kula da wannan. Sannan duk wanda ya zo a kasuwa ya ƙoƙari ya san tis'atu asharin rizqi min as kashi 9 bisa 10 na arziki daga kasuwa yake. Haka duk ɗan kasuwa kwanta da hankali, yana da lamuni na yin arziki muddar ya tsaya kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya tsaya, zai samu wannan. Sannan a ƙarshe ina jan hankalinmu akan cewa Annabi alaihi salam ya gaya mana: la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Duk wanda ya tsaya gaban Allah gobe kiyama, kafarsa ba za ta bar gaban Allah ba sai masa tambaya huɗu. Na farko, an umrihi fi ma abna, rayuwarsa, numfashinsa ina ya ƙara da ita, sai wa kowa, sai wa Allah bayani. Sannan wa an jasadihi fi ma abnahu, sai an tambaye shi gangar jiki tun daga ƙuruciya har tsufa, a ina ya tsufar da shi. Sannan wa an mali, dukiya ita ce take da ƙofa biyu, tambaya biyu za a yi: aina iktasabahu, a ina ya tara dukiya, wa fi ma anfaqa, kuma ina ya kashe ta. Ita tara ta matsala, kashe ta matsala. Idan mutum ya bi kyakkyawar hanya ya tara dukiya, ya kashe ta bayan da ake so ba, ya shiga matsala. Idan ya bi kyakkyawar hanya ya tara dukiya, ya kuma kashe ta bayan da ake so, ya shiga matsala. Sannan in ya bi mummunar hanya ya tara dukiya, kashe ta inda Allah ke so, ya shiga matsala. Dole ita sai an samu biyu: hanyar neman ta ta zama yadda Allah yake so, hanyar kashe ta ta zama yadda Allah yake so. To sai kuma ilimi shine na huɗu, sai an tambayi mutum iliminsa, wani aiki ya yi da shi, sai ya faɗa. Shi kuma maganar ilimin, ba kar mutum ya ɗauka wai ilimin rubutu da karatu. In mutum ya san awo, ya kalli buhu, ya san ya kai kwano 40 ko bai kai ba, in yi almundana sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Mai ƙosai ta san yadda ake ɗana ƙosai, in ta canja za ta shiga matsala. Mai ɗan wake ta shiga matsala. Mai fiɗa ya shiga matsala. Duk abin da za ka yi, abin da ka sani, to ilimin ka ne, sai ana tambaye ka akan wannan abin, ba wai ilimin rubutu da karatu ba. Saboda haka mutum ba zai wuce gaban Allah ba sai wannan. Saboda haka ƙarshe nasiha da nake yi, mu kiyayi, mu nisanci mutuwar zuciya. Duk abin da muke, mu kiyayi bara da roƙe-roƙe da neman na banza. Kowa ya zama ya jajirce neman nasa yake halak yake so ya samu, wai zai ci da iyalinsa da halak, tana ɗora su akan haka. Kuma a koya wa 'ya'yanmu cewa matsalar mu tamu ce, ba mai warware ta sai mu. Domin yanzu mafi yawan matasa an ka taɓa su, duk sun tafi Libya, wani sun tafi Algeria, duk sun tafi, suna can ana sai da su su zama bayi. Wani sai dai abubuwa iyayensa su fanshe shi, kai masa ɗan karan duka. Haka ake ta yi saboda sun yadda ƙasarsu ba ƙasarsu ba ce. In bala'i ya shigo ƙasar, za su gudu su batta, sai dai in ta gyaru wai su dawo. Allah kuma zai aiko mala'iku su gyara mana ƙasa? Mu ne dai a cikin tumbi za mu gyara. To sai an tarbiyyanci matasa akan ƙarfin hali da tsayawa da jajircewa, an tarbiyyata su, sai an ƙoƙari an yi maganin sa. To da haka ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ya sanya ƙaunar juna tsakanin musulmi. Allah ya gyara tarbiyyar mu. Allah ya gyara tarbiyyar mu. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙasa tamu, bala'in da yake cikinta, Allah ya mana maganinsa. Wanda ake shirya mana daga waje, Allah ya mana maganinsa. Wanda ake shiryawa a cikin gida, Allah ya mana maganinsa. Wanda aka gama shiryawa, Allah ya warware mana shi. Wanda za a shirya nan gaba, Allah shi ma yi mana maganinsa. Allah zama da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, cikin gidajenmu, ɗakunanmu, tsakar gida, kai har cikin banɗakuna, Allah ka sa mana aminci. Unguwanninmu da titunanmu, ka sa mana aminci. Garurrukanmu, Allah ka sa mana aminci. Ƙananan hukumominmu, Allah ka sa mana aminci. Jihohinmu, Allah ka sa mana aminci. Allah, muna roƙon ka da abin da mu gabatar saboda kai, muna roƙon ka Allah ka karɓa. Abin da muka kuskure a shi, Allah ka yafe mana. Ya gafara ga al'umma Annabi alaihi salam masu rai, ya gafara ga al'umma Annabi alaihi salam da suka riga mu gidan gaskiya. Shugabannin mu, Allah ya riko da hannunsu. Allah kada ya bar su da kansu.
Allah bai da su da mutanen kirki masu san alheri, masu san al'umma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai abinda ake lura da shi abu biyu ne. Kalma tana da ma'anarta ta asali, tana da kuma ma'anarta ta balaga. Shi ne da turanci ake kira literal meaning da kuma terminology meaning. Shi literal meaning, kalma ta asalin luga, an kace sallah a larabci iba'a, kawai addu'a kake nufi, shine sallah. Amma da Annabi alaihi salam ya zo, ya Isra'i ya dawo, sai zama da sallah tana da terminological meaning, ta zama ibada wacce ake tsayuwa, ake kabbara, ake karatun Qur'ani, ake ruku'u, ake ɗagowa, ake sujada, a yi tahiya, a yi sallama. Sai zama an canja mata, tana nan ma'anarta waccan kuma ga wata. Haka kalmar kafiri, kafin zuwan musulunci manomi ake nufi. In ka duba Suratul Hadid, za ka cewa ka gaisin ajabar kofara na batu. Manoma wanda zai yi huɗa, in yi sheri, in yi saro, sai mai da sama ta koma ƙasa. In yi rufin ma haka, sai ga ya rufe gona ce kwalliya. To wanda ya mai da wani Allah shine matsayin Allah, mai da Allah matsayin bawa, to haka yake. To musulunci zo kawai sai ce wannan shine kafin. To kaga akwai literal meaning, akwai terminological meaning. To haka suke. To ita ma kalmar bid'a haka take. Bid'a akwai ta luga, harshe, duk abin da yake sabo sunansa bid'a. Amma a musulunci in an ce bid'a shine abin da ba shi da tushe daga Qur'ani, ba shi da tushe da hadisi. Wannan shine. Da haka malamai suka raba. Shi Usman dan Fodiyo a littafinsa Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati ya yi bayanin wa'annan raba-raba, ko da dole ne sai an yi ta, ko da ba za a yi ba. Yanzu kaga rubuta Qur'ani a haɗa shi a musafi guda, ai Annabi bai yi ba alaihi salam. Suna Bakar aka ce sai ba zai ba. Sai na Umar ya ce na rantse da Allah akwai alheri a ciki. Daga baya ya gane haka, shine aka rubuta Qur'ani. Da a rarrabe yake a fata, wani kuma a jikin sassaƙe, wani a jikin ƙashi, aka haɗa shi guri ɗaya. To wannan kaga shi ma bakon abu ne. Haka kiran sallah ranar Juma'a guda biyu. Na farkon shine bid'a, Sina Usmani ne ya fito da shi, shine ake ta kiran wanka. Na biyu shine wanda in liman ya fito za a yi shi, sai a je a yi sallah. Kaga wannan shi ma da ba shi kuma ya fito. To haka irin wa'annan suke daban-daban daban wanda ake wato a musulunci. Sannan akwai daga cikin wato abin da malamai suke faɗa, akwai wanda take bid'a ce makaruhiya, ba a san a yi ta, kamar misali ai wa masallaci kwalliya, ai musu rubuce-rubuce, wannan bid'ar ba a san ta, makaruhiya ce. To da haka tana da yawa, ba zan da ce zan faɗaɗa maganganu a kai ba, amma ina so ne mu fahimci wannan. Saboda haka ba a zafafawa. Idan mutum ya zo ba a sai dinga kama sunayen waɗansu. In ya zo ya zube hukuncin shari'a ga baki ɗaya, ya faɗi mecece bid'a a sunna, mecece bid'a wacce take ta luga, sannan wacce ce bid'a ta addini, sannan ya faɗi siffofinsu, shikenan. In aka yi wannan shikenan ya isa, kowa sai ya zaɓa ya ware, shikenan an samu abin da ake so. To da ka zan yi magana ta wuce haka ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.